Kuma da roƙon Allah ya tabbatar, don shi Allah shi yake saka wa mutane annu. Allah ne ya saka muku wannan abu kuma zai taimake ku a ciki. Hakika matsalan karatun almajirai da allo yana damun mutane a ƙasar. Kusan shekaru 4 da suka wuce muna aikin hajji da waɗansu gwamnoni, musamman gwamnan Neja na Arfa, sai yake ce yawa Malam Ibrahim, daman ku duran da muka je mitin sai a ce Shehu Ɗahiru Bauchi shine yake ya har yanzu yake goyi bayan a hana bara da sauransu. Ni yawanci to ni gaskiya zan gaya maka kaɗai ba mana adalci ba. Mu musamman ni da ƙanina, ni da yayana Allah ya ji kanshi. Shi ya kai wa makaranta Maiduguri gidan Malam Ɗan Kyallori. Shi ya je 1972, ni kuma 1973 na je na same shi a can. To duk wani abin da almajirai suke mun yi, amma duk da mu ana kai mana da abincinmu da komai, amma mun shiga cikin almajirci, mun yi karatu da su, mun yi duk abin da ake da almajirai. Muka haddace Alkur'ani alhamdulillah. Muka sake dawowa nan gida, aka sake buɗe mana makaranta Malam Mahmud Bajoga, shi ma Allah ji kanshi. To ni na cikin 82 na koma gyaran tilawa Maiduguri. To daga nan na rubuta shi, daga nan sai shi ya ba mu kannan mu tun daga kan Tijjani Malam su wadda su shi suna yara lokacin muka je Maiduguri. To alhamdulillah dai, watan kamun kace 1982, kamun 1990 dai kusan duka yawanci 'ya'yan shehi da sauran mutane su yawanci an samu Alkur'ani. Sai ya zama yanzu na ce masa yanzu muna da makarantu sama da 400 a Najeriya ana karatun Qur'ani kuma ba a bara, ba tare da gwamnati kuma ta shiga cikin magana. In dai da gaske gyara ake son ai mu za a zo a samu ya ga da mun yi bara, mun yi modelizing, yanzu mun kawo muna ba mutane. Shi yana cewa maimakon a kawo mutane karatu Bauchi, kowa ya je garin su a buɗe masa makaranta. Aka samu wannan alherin. Yanzu last 2 days nan da muka yi saukan Qur'ani, mun sauka yara 2,400 da wajen 74 mahaddata Alqur'ani, wanda duka duka ba su kai shekara 15 ba, tsakanin mata da maza. Ba da mun fitar da wannan 2,000 uku. Wannan fa duk muna yi ne ba gwamnati a ciki, iyayen yara ne kawai da makarantu. To haka da gaske ake son a yi, da gaske ana son a taimaka, ai ga hanyoyin da za a zo a taimaka. Shi ba ya hana bara ba, a'a, ya ce kamun kwana su bara ku musu wani abu kamar yadda kuka faɗa ɗin nan, a musu makaranta, a ba su abinci, sai ku yi in dai ba za ku yi irin namun ba. Ya ce a to alhamdulillah har Allah ya taimake mu, gwamnan da yake abokina ne, sai na ce masa yanzu mun Sheikh Dahiru Usman Bauchi Foundation muna da syllabus, mu shekara 4 na ke haddace Qur'ani. To amma yanzu mun mai da shi mun buɗe special school na shekara 6. Mutane suna ce ƴaƴansu ba sa boko Qur'ani, sai yanzu mun buɗe shekara 6. Saboda haka yaro zai je primary a makarantar mu, zai haddace Qur'ani kuma zai samu certificate na primary. Ni inda ni ne kai gwamna, tunda ni Allah ya yi ni gwamna, sannan kuɗin nan na Allah ne, al'umman nan Allah zai tambaye ni su a lahira. Inda ni ne kai, kamar yadda kuka faɗa, garanti da ake kawowa yanzu nawa kake cirewa karatun Qur'ani? Amma na san boko kana cewa sar da miliyan har biliyan za ku iya cirewa, amma harkan Qur'ani baka cire koko. Inda ni ne kai sai na implementing din wannan duk primary school na state inda musulmai sun fi yawa, inda musulmai suke, a saka wannan syllabus din. Haka yanzu dalilin da yasa mutane suke cire ƴaƴan ba sa kai ƴaƴansu boko, sai ce ai babu Qur'ani, babu addini a ciki. Amma haka yanzu aka kawo gwamnati ta saka wannan karatun Qur'ani, ba wanda zai kai ɗansa wani gari. A firamare zai je ya ci abinci yadda kowa yake ci kuma ya dawo gida, kuma kaga a gaban babansa ga Qur'anin ana samu kuma ga boko yana yi. Haka aka implementing din wannan, ai shi kenan an gama ma duk wahala. To alhamdulillah shi sai ta to malam ka zo, muka je state din shi muka zauna, aka da ƙungiyoyin addini suka yadda cewa Qur'ani dai sun ba da goyon bashi Dahiru Usman Bauchi Foundation ya ba mu pilot. Yanzu mun kai shekara 3 muna yi yanda yan ana gwadawa. Kamun ya bar gwamna gudun da ya gama yace yana so kamun ya bar gwamna ma a je state din a majalisa a tabbatar da wannan dokar. To ita ce yanzu muke ta ƙoƙarin yadda za mu yi a gaya wa gwamnati, musamman gwamnatin arewa, su ɗauki wannan implementing din. Ba wai dole sai ka mu ba da syllabus din, ku kuma ku nemo maku malaman. Ta ga tana shi malaman alarmomi sun samu aiki. Sannan maganan yaro ya je bara babu, ba kowa za ta ci Qur'ani a gidan shi. To alhamdulillah ita ma wannan gwamnatin lokacin da suka zo kamfe wajen shehi.
Sun tabbatar da shi cewa in Allah ya yarda za su tsaya kan harkan Qur'ani nan. Gaskiya na mun ji daɗin wannan zuwan ku da kuka yi, Allah ya saka muku da alheri, kuma Allah ya ƙara taimako. Allah ya yarda kuma duk wani taimako na gudumawa, tunda harkan mu ce, duk wani taimako da kuka gani wanda kuke ganin zai taimaka mana da irin wannan da wannan ko menene, ku kawo tunaninku mu haɗu mu duba mu ga yadda za a taimaki al'umma. Yanzu jiya a nan gida mata da yara sun sama da mutum 500. To wannan na kira su, ta tara su da matan da yara, na ce to ku mata kun ga yanzu ni yanda nake kallon ku kamar mata na ne misali, ina ɗauki kamar yadda mata na suke, da ina da hali yanda mata na suke jin daɗi kuma haka za ku ji daɗi. Ku kuma yara ƙanana da ake ce ba ku da uba, mu a wajen mu ku ƴaƴanmu ne, yanda zan ɗauki ƴaƴana haka nake shi, sai don ban da hali ne misali. Amma bai kamata kullum mu yi ta yawo kuna manyan mata kuna fitowa kuna yawo don 200, 500 ba. Mu nemi wata mafita, a nemi a yi registration ɗinku, kowace ta faɗi irin sana'ar da za ta riƙa yi, sai a raba sana'o'in. Wannan ke ki riƙa yin kaza, wannan ta riƙa yin kaza, wannan ta riƙa yin kaza. Ɗan 500 da kuke yawo kuke samu kuke yawon sa a gida ma kina zaune kina samu. Yara kuma wanda ba su karatu, yanda ka faɗan nan wallahi waɗansu 'yan mata suka ce wallahi malam mu karatun suka ce babu ma karatu aboci ba. Muka taimake mu ka sa makarantar karatu, ka sa makarantar addini, ba mu da kuɗin, iyayen ba su iya approving biyan kuɗi. Ba ka jiya na kira Sheikh Arsun Bauchi Foundation na ce a buɗe makarantar kyauta wa irin wa'annan wanda suka zo ba su da iyaye, kyauta kawai a buɗe musu, don ba zai yi ba. To dole kuma hakan mu za mu ta ƙoƙari mu taimaka wa junanmu, mu taimaka, Allah zai taimake mu. Ta yi na yi farin ciki da abunku, kuma in Allah da duk wani abun da ko gani shawara ku zo mu haɗu mu yi, Allah kuma in Allah ya shiga shikenan. Kuma insha Allah.